Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Ashraf, kashi na 29. Ashraf: "Mom, baki kwanta ba?" Ɗan da take cewa ya daina yawon dare kenan yake shigowa gida ƙarfe 12:30 na dare. "What are you doing? You promised me zaka dinga dawowa da wuri. What is this? So kake ka ɓata mana plan ne?" "Sorry Mom, ban san time ya tafi haka ba. Let's go upstairs." Bata yarda da falon nan ba, kar Dad ya jiyo maganar su. Tun ɗazu da ta kwanta da maganar da suka yi da Dad take ta mafarke-mafarke, wai an ɗaura auren Ashraf da Zainab. Wai har ma da aka kawo ta ta ce ba za ta zauna da su ba, shine Ashraf ya nema musu wani gida daban. Tunda ta farka ta kasa komawa bacci, tana ta sake-sake. Suna shiga ɗakin Ashraf ta ce, "Ashraf, me haɗinka da yarinyar nan? Looking so tired." Ya ce, "Mom, wace yarinya kuma da daren nan, fi sabilillahi?" "Wacce ka kawo da rana." "Oh, Peanut? She's my assistant a office. Bana son distraction, shi yasa na ɗauke ta." Yana maganan ya zauna a bakin gado yana dafa kansa. Tun safe yake up and down. Da daren nan abokinsa Amir ya kira shi wani party, bai san ya aka yi ya samu kansa a hotel ba. Anya ba wani abu Amir ya sa masa a drink ɗinsa ba? Kanshi yana ciwo kamar zai rabe biyu. "Ka san me Dad ɗinka yake shirin yi?" "Mom, I'm tired. Ki ce ki kwanta, za mu yi maganar Dad gobe." "Look at me." Ta faɗa da serious tone, wannan ya sa ya ɗago ya kalle ta. Tabbas abin da zai hana Mom bacci yanzu yana da mahimmanci a wajenta. "Dad ɗinka yana so ya haɗa ka aure da yarinyar nan." "You are joking, right?" Zama ta gefensa ta fuskance shi da kyau ta ce, "Look, ba wasa na zo yi ba, magana nake so mu yi mai mahimmanci, don haka ka bani hankalinka." "Okay, ina ji, kika ce Dad ya ce me?" "He wants you to marry that girl Zainab take ko waye?" "You mean Peanut? Peanut fa? ‘Yar cikular yarinyar nan?" "Oho, ni ma na san dai ba za ka yarda ba." "Mom, Peanut ba ta cikin irin matan da nake so." Daga ganin idanunta she's a gold digger kamar Tahir. Ƙoƙarin cire boots ɗinsa ya fara ya ce, "I think Peanut is good, Mom. Kada ki haɗa ta da criminal ɗin nan Tahir." "Ashraf, don't tell me." "Ba abin da kike tunani ba ne. I've been observing her, ba ta da matsala." "Yi min shiru." "Mom, what?" "Lallai baka da wayo. You think idan a gaban Dad ɗinka kake wannan magana ba zai ɗaura muku aure da asubahin gobe ba? Kaga yadda yake ta yabonta tun safe har dare? Idan ka ce masa tana da hankali, kamar ka bashi go ahead ne. You know your dad. Ka fi kowa sanin halinsa." "Mom, ki kwantar da hankalinki. Babu yadda za a yi Dad ya haɗa ni aure da Peanut. Like, what the fuck?" Ya fashe da dariya yana imagining gashi ga Peanut an ɗaura musu aure. Da ma Dad cewa ya zai adopting ɗinta ta dawo gidansu da zama, da sauƙi, zai ɗauke ta sister ɗin shi. Amma a kawo ta a matsayin mata? Like, ta ina zai fara taɓa ta? ‘Yar fitilar nan ma irinsu da an taɓa su kaɗan su fara cewa sun gaji. Ya tuna wata langa-langar yarinya da ya haɗu da ita a Manchester. Tun kafin a je ko ina ta fara kuka tana cewa ya cire, ya cire, zai ji mata ciwo. It's quite funny yadda ta tashi tsam ta tattara kayanta ta gudu, sauran kayan ma a waje ta saka su. Lina ko Mina rai sunanta ba zai iya tunawa ba, amma ya san ita ɗin half Nigerian half Kenyan ce. Lokacin har ya bar Manchester bai daina dariyarta ba. Lokacin da Mom ta fita daga ɗakinsa har ya shiga banɗaki ya fito, bai daina dariyar maganar Mom ba. Wai Dad zai haɗa shi aure da Peanut? A yaya hakan zai faru? Kaisa da Maryama suna zaune a ɗaki, kowa ɗauke da waya yana chatting. Hajiya ta fita, shi yasa suka samu sarari. Jiya kafin su yi bacci sai kusan 12n dare, nan ma sai da Abba ya zo ya ɗaga su ya ce nan ma sai da Abba ya zo ya ɗaga ta ya ce a bar aikin haka sai gobe. Yau da sassafe ta fita, shi yasa suke holewar su. Aikin da ta ce su yi ma sun share ba su yi ba. Kaisa ta je CDS ta dawo da wuri, tun 12 saura aka tashe su. Ita kuma Maryama suna exams, amma yau ba ta da paper. "Maryama! Maryama! Zainab!" Lokaci guda suka tashi dukansu biyu suka yi hanyar banɗaki da gudu, suka tsaya ture-ture, kowa na son shiga ya bar ɗan uwansa. Maryama na da na sanin rashin shiga school karatu da bata yi ba. Ita ma Kaisa na tunanin da ma ta sani daga secretariat office kawai ta wuce bata dawo gida ba. "Wallahi kashi zan yi, ki matsa na shiga." Kaisa ta ce, "Ai wallahi ba za ki bar ni kaɗai da na sha masifar Hajiya ba."
Suna kici-kicin shiga banɗaki Hajiya ta sako kai ɗakin, har lokacin bata daina ƙwala sunansu ba. Kunnen ku ya toshe ne? Ina ta kiran ku tun a ƙasa kun mayar da ni mahaukaciya? Maryama, kin je inda na aike ki? Maryama ta girgiza kai. Ke kuma mai idanun mayu, kin rubuta list ɗin da na ce? Kaisa ta fara sosa gashinta wanda duk ya ci kurkuce saboda ta jima da barin shi a tsefe bata kitsa shi ba. Dole ku kwanta a ɗaki ku ki aiki mana, ai ga Halima Wali 'yar iska ko? Hajiya, yanzu fa na dawo daga CDS. Shut up! Uban me ake yi a CDS ɗin? Ko ni zaki nuna wa NYSC? Iskancin banza. To wallahi kafin na rufe ido na buɗe, ku je ku fara aikin da na saka ku. Maryama sumi-sumi ta fita don doguwar riga ne a jikinta. Kaisa kuma ta je ta buɗe jakarta ta fara neman dogon wandon da za ta saka don short ne a jikinta. Ta saba in dai tana gida yawanci babban shirt take sawa da short, yawanci ma wanda ta sace a wajen Zaidu ne. In Zaidu ya sayi boxers to su biyu ya siyawa, don haka za ta bi ɗakinsa ta tsinci masu kyan ta bar masa sauran. Riga kuwa in dai ya mata kyau to su biyu suke sawa don kayan gidanta kenan. Ya yi faɗan ya yi ƙorafin, ahab, ai sai dai bai mata kyau ba sai ta ɗauka. Bayan fitan Hajiya ta zauna tana ƙoƙƙone, Allah na gani don Abba take daurewa da nacin Hajiya. Biki saura sati 3 ta saka su a gaba kamar a kanta aka fara bikin 'ya'ya. Lokacin da Kaisa ta sauko ƙasa sai ta haɗu da angon, shi ma ya shigo. Tunda ta zo gidan za ta iya ƙirga sau nawa ta ga Yaya Abdul, bai fi irin sau uku ɗin nan ba, kamar ma ba a gidan yake kwana ba. Ta gaishe shi ya amsa ko kallonta bai yi ba. Ko farkon zamanta a gidansu shi baya shiga harkanta, bai ɗauke ta ma mutum ba, don sau tari ko gaishe shi ta yi sai ya ga dama yake amsawa. Yaya Salim shine mugun cikinsu, shi ma kamar Hajiya akwai sa aiki da cin zali da munafurci. Idan ta yi wani abu shi da Sabira ne 'yan kai rahoto wajen Hajiya. Yanzu dai ta ga kamar ya ɗan nutsu, shi ma bata fiye ganinsa ba, amma wasu lokutan suna yin breakfast tare ko kuma dinner. Store ɗin da ke ƙasa ta wuce, nata aikin shine ta je ta rubuta list ɗin kayan kicin ɗin Sabira da aka kawo jiya, saboda idan akwai abin da babu a siyo kafin lokaci ya matso a manta. Ta fi minti 5 tana tsaye tana tuno nata kayan kicin ɗin da aka cefanar saboda aurenta ya tashi. Duk da nata kayan bai kai rabin wannan ba, amma alhamdulillahi Baba ya yi ƙoƙari matuƙa wajen ganin ya mata gata. Kai, a gaishe da iyaye, yanzu waɗannan kayan ba ƙaramin miliyoyi aka kashe a kai ba. Lokacin da ta fito falo sai ta yi zama na musamman ta yi miƙa. Gumi ke tsatsafowa a jikinta saboda tsabar zafin da ta sha a store ɗin nan. Ta kalli littafin hannunta tana ƙara karanta abin da ta rubuta, wasu abun ma tsabar sauri har da spelling mistake. Wajen deep freezer ta saka deep freezer. Ta sa biro ta striking ta gyara spelling ɗin. Kafin ta gama duba list ɗin, kiran Nura ya shigo wayarta. "Nura," ta faɗa a ranta kafin ta ɗau wayar. "Mai Zee, ko za mu haɗu a ofis ɗinku gobe? Wallahi tafiya ta kama ni, ba zan dawo ba ma sai next weekend haka." "Ba komai." Ta faɗa wa kanta wajen matarsa zai je a Kano. Yes, Nuranta ya yi aure, yana da mata. Matar da ya aura a ranar da ya kamata a ce ya aure ta. Da farko bata sani ba sai daga baya. Lokacin da ta tambaye shi sai ya ce mata ta yi haƙuri. Kuɗaɗen da ya karɓa a wajenta zai maida mata. Ba kuɗi take so ba, dalilin betrayal ɗinsa take son ji. A cewarsa mahaifiyarsa ce ta takura wai sai ya aure ta. It was quite funny, sai yanzu ma abin yake sake bata dariya. Sai da aurensu ya zo gab aka san da cewa babanta ɗan ɗariƙa ne, har kuma aka takura masa ya auri wata daban. Ko Zaidu bai sani ba, she kept calling him, texting him, tana tambayarsa why. Daga ƙarshe ya blocking number ta. Ko da yake kafin nan ma baba ya saka ta yin alƙawarin za ta rabu da Nura ta manta da shi. Shi da kansa ya goge nambar a wayarta, duk da kuwa ta haddace nambar a ƙwaƙwalwarta har yau. Ba za ta manta lokacin da baba ya saka nambar Nura a wayarta ba, yana neman sunan da ta saving da shi. Layinsa na MTN ta saving da "My Nura", Glo ɗinsa kuma "Dear" ta rubuta da caps letter, da hannunsa ya goge duka biyu. Tana son baba, shi yasa ta danna zuciyarta ta haƙura da bibiyar Nura. Tana miƙewa za ta kai wa Hajiya list, Yaya Salim ya shigo yana wani ɓaɓɓata rai irin bossman ɗin nan. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.